Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da mita 25 da kuma mita 31. Ko kuma shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Shugaban ƙasa daga kowace shiya da jam'iyyar hamayya ta PDP ta yi na neman raba kawunan 'ya'yanta.
Ita wannan rarrabuwar kai tana ɗaukan kalan ɓangaranci ne. Wannan abun yaƙi ci yaƙi cinyewa yana da hatsari ƙwarai da gaske a jam'iyyar, kuma in ba ta yi hankali ba wankin hula zai kai ta dare.
A jamhuriyar Nijar kuwa, 'yan adawa ne ke sukar shugaba Bazoum a daidai lokacin da ya cika shekara guda da kama aiki.
Wannan tafiyar ba abin da ta canza. An kirkiro mabarata. Mun zama dukkan mun barata a ƙasar nan. Mun ga yawan magana a cikin tafiyar mulki. Duk sati sai ka ji Bazoum na magana. Amma babu aiki.
Za kuma mu ji falalar karatun Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, amma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sanar da ƙarin tallafin dala miliyan 1 daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon rahoto da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta fitar ya nuna an kai ƙololuwa a munanan hare-haren da ake kai wa 'yan jarida a Mexico, lamarin da ke nuna mummunan matakin da gwamnati ke ɗauka kan 'yan jarida. Rahoton ƙungiyar Article 19 ya ce a kashin farko na gwamnatin shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador an samu karuwar kai wa 'yan jarida hari da kashi 85 cikin 100 idan aka kwatanta da zamanin mulkin wanda ya gada.
The human rights organization Article 19 has found that the first 3 months of
Wakilar BBC ta ce ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta fitar, wato ta Article 19, a rahoton da ta fitar kenan, ya nuna watanni ukun farko na shekarar nan su ne mafiya muni ga 'yan jaridar Mexico, inda aka kashe 'yan jarida takwas. An kai wa 'yan jarida wato hari har sau 2,000, ciki kuwa har da kisan aƙalla mutum 33 cikin shekaru ukun mulkin Obrador. Mr. Lopez Obrador da gwamnatinsa dai sun sha cin zarafin 'yan jarida a lokacin taron manema labarai. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam guda biyu sun zargi sojojin yankin Amhara na Habasha da ƙaddamar da hare-hare na shafe al'ummar yankin Tigray wato daga doron ƙasa. A rahoton haɗin gwiwa da Amnesty International da kuma Human Rights Watch suka fitar, sun zargi jami'ai da sojojin yankin Amhara na musamman da mayaƙan sa kai a yammacin Tigray da aikata laifukan yaƙi da take haƙƙin ɗan adam. Laetitia Bader, daraktar hukumar wato Human Rights Watch ce a Afirka.
We've spoken to forensic pathologists that examined photos and videos.
Bader kenan take cewa mun tattauna da masu binciken ƙwayar halitta, mun yi nazari kan hotuna da bidiyo da gawawwakin da muka gani, wasu harbin bindiga aka yi musu, wasu kuma an azabtar da su da wutar lantarki. Aka ga da muka ga an datse mata hannu tare kuma da ƙonawa. Mun kuma ga waɗanda aka yi musu ɗaurin huhun goro har suka mutu lokacin da muke aiki a garin Humera da aka fi aikata wannan kisa. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Zai ta haɗa mana kenan. To bar shirin namu ya nufi siyasar Najeriya, inda yayin da rahotanni ke cewa babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar wato PDP za ta bar ƙofa buɗe ga 'ya'yanta da ke sha'awar takarar shugaban ƙasa daga kowane ɓangaren ƙasar su fafata, ko kuwa da masu neman takarar ke yi na neman raba kan 'yan jam'iyyar. A halin da ake ciki dai, lamarin ya raba jam'iyyar gida uku, har masana siyasa na cewa kokawar za ta iya shafar makomar PDP a babban zaɓe mai zuwa. Ibrahim Isa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Masu neman takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP dai za a iya cewa ba a san adadinsu ba, kasancewar jam'iyyar bata dakatar da sayar da fom ga masu buƙata ba. Sai dai take-taken fitattu a tsakanin waɗanda suka riga suka bayyana aniyar tasu ta neman takarar da su da magoya bayansu na neman raba kan jam'iyyar gida uku. Rukunin farko ya ƙunshi gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da wasu gwamnoni da ke da ra'ayin lallai ludayi ya kewaya, wato sai mulki ya koma kudancin Najeriya. Sai ɓangaren wasu masu neman takarar daga arewacin Najeriya da ya haɗa da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da na Bauchi Sanata Bala Muhammad da kuma tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki, wato rukunin masu ra'ayin maslaha a bar takara ga mutum guda daga arewacin Najeriya. Sai kuma ɓangare na uku wanda wasu ke masa kirari da kai kaɗai gayya.
Wato rukunin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da nasa magoya bayan. Haka dai waɗannan gidaje uku suke da irin nasu magoya bayan, ciki har da gwamnoni masu ci da tsofaffi da sauran jigajigan jam'iyyar PDP. Kowane ɓangare dai ya dukufa wajen neman takarar, har ma mafi yawansu na safa da marwar kai ziyara ga wasu tsoffin shugabannin ƙasa da sauran masu ƙarfin faɗa a ji a jam'iyyar. Kuma ganin yadda idon kowane ɓangare ya rufe ne, masana ke cewa abin da jam'iyyar PDP ke gudu ya faru. Dr. Abubakar Kari masanin siyasa ne a Jami'ar Abuja.
Ita wannan rarrabuwar kai tana ɗaukan kalan ɓangaranci ne. Wannan abun yaƙi ci yaƙi cinyewa, yana da haɗari ƙwarai da gaske a jam'iyyar, kuma in ba ta yi hankali ba wankin hula zai kai ta dare.
Duk da cewa jam'iyyar PDP na ci gaba da amfani da salon jan rai wajen faɗar yankin da za ta baiwa takarar shugaban ƙasa, masana na cewa ko ba jima ko ba daɗe ba ta da zaɓi sai ta tsallake siraɗin, kuma idan ta yi sake sai a yi mata sakiya. Wannan ne ya sa Dr. Abubakar Kari ke cewa sai ta yi taka tsantsan.
Muddin jam'iyyar PDP tana so ta kai labari, to dole ne ta yi taka tsantsan. Ɓangaren da za ta bari ya yi takara da kuma wanda zai mata takaran zai iya zama 'yar manuniya ga irin taɓukawa ko kuma rashin taɓukawa da za ta yi a zaɓukan 2023. Alal misali, idan suka zaɓi ɗan wani ɓangare, to wanda ba wannan ɓangaren ba za su iya juya mata baya ko kuma su ci gaba da zama a cikin ta su yi ungulu da kan zabo. Sa'an nan kuma idan suka ɗau ɗan takara wanda ba mashahuri ba, kamar sun buɗe hanya ne ga jam'iyyar APC ta ci zaɓe a 2023.
Sai dai kuma wasu jigajigan jam'iyyar PDP sun bayyana cewa jam'iyyar ta saba da shiga irin wannan matsatsi tana fita. Sanata Ibrahim Umaru Tsauri tsohon sakataren jam'iyyar PDP ne na ƙasa.
Jam'iyyar PDP ba ta tsoron rikicin cikin gida. Idan an kawo matsayi a shiya ko akan zoning, to duk wanda ya cancanta takara na tsayawa. Idan ɗan takarar ya wuce ɗaya, to abun da mukan yi shine sai mu ce to a zo a zanna abin da ke consensus in zai yiwu, wato a mutum guda. In ba zai yiwu ba, sai a je a haulayi a zaɓe. Duk wata matsaloli da ake hange, to mutane ke hangen su daga waje, mu daga cikin gida ba mu hangen su aka.
Kwamitin da PDP ta kafa don yanke shawara akan maganar yankin da za ta baiwa takarar shugaban ƙasa dai ya ce ya gama aikinsa, amma bai faɗi gangariyar matsayinsa ba sai lokacin da zai danƙa wa kwamitin zartarwar jam'iyyar rahotonsa. Kenan idan ta yi tsami aji, kuma 'yan magana kan ce rashin haƙuri shi ya janyo mai aka shuka. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To wannan labarin da ya shine babba a shafinmu na intanet, da fatan za ku je ku karanta shi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ce dole ne jam'iyyun siyasar ƙasar su yi aiki sau da ƙafa da tsarin tabbatar da demokuraɗiyya a cikin gida a zaɓukan suna fidda gwani. Ta ce matuƙar wata jam'iyya ta ƙi yin aiki da tanade-tanaden dokar zaɓen 2022 a zaɓenta na fidda gwanin, to hukumar ba za ta karɓi ɗan takarar jam'iyyar ba. Ga ƙarin bayanin Muktari Adamu Bawa.
Hukumar INEC ta ce dole ne sai 'yan takarar da jam'iyyu za su fitar a mazaɓa 1491 su fito ta hanyar demokaradiyya da zaɓen fidda gwani mai sahihanci da gaskiya bisa tanadin sashe na 29 da na 84 na dokar zaɓen 2022. A cewar ta, zaɓen fitar da gwanin jam'iyyun sai ya dace da tanade-tanaden tsarin mulkin jam'iyyun su kansu da kuma tsare-tsaren dokar zaɓe da sauran ƙa'idojin INEC. Ta ce kamar yadda doka ta tanada, hukumar zaɓen za ta sa ido akan zaɓen fitar da gwanin kowace jam'iyya da ta sanar da hukumar a shari'ance. INEC ta ce duk jam'iyyar da ta gaza sanar da ita game da wani babban taron ta na fitar da 'yan takara kamar yadda dokar zaɓe ta yi tanadi, hakan ya rusa sai hancin babban taron. A cewar ta, ji zaman ne sai an gudanar da zaɓukan fitar da gwani a mazaɓu daban-daban kamar yadda sashi na 84 na dokar zaɓe ya ce, don kuwa an saba doka idan aka gudanar da zaɓen fitar da gwani a wajen wata mazaɓa, in ji INEC. Hukumar zaɓen ta ce ba za ta sa ido kan irin wannan zaɓen fitar da gwanin ba, kuma ba za ta karɓi sakamakonsa ba. Sanarwar dai ta yi kira ga jam'iyyun siyasa su guji gwara kan manema yayin zaɓukan fidda gwani wanda ka iya haddasa shari'o'in babu gaira babu dalili da za su janyo a kasa fitar da 'yan takara. Daga shekaran jiya Litinin zuwa ranar 3 ga watan Yuni, jam'iyyun na da kwana 61 su kammala zaɓen fitar da gwani na masu neman takarar shugaban ƙasa da gwamnoni da kuma 'yan majalisun tarayya, ciki har da sanatoci da 'yan majalisar wakilai. Muktar Adamba, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ta Abujar Najeriya da ma Tilaberi a Jamhuriyar Nijar ƙarfe 7 ne saura minti 17. Agogon GMT da Ghana da Saliyo kuwa ƙarfe 6 ne saura minti 17. Badriya Tijjani Kalarawi ki gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To nan gaba cikin shirin za ku ji dalilin da ya sa Majalisar Dattijan Najeriya ƙara wa'adin watanni 2 kan kasafin kuɗin bara. To madalla, akwai kuma taurarin BBC da kuka daɗe ba ku ji muryoyinsu ba. Bari mu je makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, yayin da shugaba Muhammad Bazoum ya cika shekara guda da kama aiki. 'Yan adawa na cewa babu wani abun a zo a gani da shugaban ya yi a wannan lokaci. Alhaji Dudu Rahama jigo ne a jam'iyyar adawa ta RDR Canji, ya ce babu aikin da Bazoum ya yi sai surutu. Ga abin da ya shaida wakiliyar mu Cima'ila Isufu.
Wannan tafiyar ba abin da ta canza. Mulki na tarayya na shekara 11. Bazoum ya san talakan ƙasa bai zaɓe shi ba, ya san kujerar da yake son ba tashi ba ce, ya hau ya zamna, don haka ƙasa komai bai tafiya daidai.
Duka dai da abin da kuke cewa kin watannin dai 12 kenan da yake kan mulkin, kamar menene kuka gani an yi a wannan ƙasa?
Eh, lalle mun ga abin da aka yi, mun ga an ƙirƙiro mabarata, mun zama dukkan mun barata a ƙasar nan. Wannan kai mun ga haka nan. Mun ga yawan magana a cikin tafiyar mulki, wato rayub da kyau ba hali.
Kamar yaya?
Ƙaulin bila amal, wato magana duk sati sai ka ji Bazoum na magana, amma babu aiki.
Kuma bai kamata a yi magana ba.
To ai surutu bai ya sa a ci gaba cikin zaman ƙasa. A ƙasar nan fa lura cewa barayi muna ganin su kiri-kiri, yake cewa kan barayi 30 da nawa ce ko 35 ko 30 nawa. Alhali yau shekara guda magoya ba mu suna kaso a liƙe. Ya saki 'yan ta'adda, ya zo ya zamana da su, ya yi shawara da uwayen 'yan ta'adda da 'yan ta'adda gaba ɗaya. Alhali mu ba 'yan ta'adda ba ne, mu 'yan siyasa ne. Ya kama mutanen mu ya liƙe wata 12 suke cikin kwanan an zamu an sako wasu. To waɗannan mutanen sun fi 'yan ta'adda ne bala'i, mutanen mu sun fi su 'yan siyasa.
Alhaji Dudu, 'yan ƙasa za su cewa kun ce ba abin da aka yi, sai su ce to ku kuma 'yan adawa me kuka yi kuka bari ana yin abin da kuke cewa ana?
A ai mun kai ƙara. Ƙara mu kai kotu, wanda ya kai ƙara kotu.
Zancen zaɓe ne kuka kai ƙara.
Wanda ya kai ƙara, to in ba zaɓe mu ya zo ya zauna zaman shugaban ƙasa, in ba zaɓe ya ce shi shugaban ƙasa ne.
Game da ayyukan da kuka ce ba a yi ba, babu abin da aka yi, me yasa kenan 'yan adawa suka yi shiru da bakin su ba su ce komai ba yau wata 12?
Gashi nan ina cewa yanzu mun sha cewa ba a komi a ƙasar nan sai take doka. Dama jani ya faɗo ja ɗauka, tarayya ce take mulkin mu kamar wanda ƙazantaccen mulki, haramtaccen mulki, mulkin zalunci, mulkin da ba mulki ba ne wanda talaka ya saba gani, mulkin da ya kai mu ga talauci, muka yi fatara, mulkin da ya kai mu yau yan yaran ba sa zuwa makaranta, ba mu da kwanciyar hankali. Wannan shine mulkin tarayya, abin da ya kai mu haka nan kenan. Don haka kenan mu ba mu gani masu cewa akwai haske, wani haske ke da kwai? Wato abin da muka lura shi shine ci gaban mai ginan rijiya ne, wato yana ƙasa yana ci gaba. Ba abin da Bazoum zai iya yi, babu maganan wannan kaɗai ne, wannan surutan ne kaɗai zai tai zai tai zai tai zai tai.
Alhaji Dudu Rahama kenan, jigo a jam'iyyar adawa ta RDR Canji a Jamhuriyar Nijar. Idan muka koma Najeriya, Majalisar Dattijan Ƙasar ta ce ta ƙara wa'adin watanni 2 ga kasafin kuɗin ƙasar na bara domin tabbatar da ganin an aiwatar da ayyukan da tuni aka fitar da kuɗaɗen su, musamman ma dai a harkar tsaro. Da wannan kasafin kuɗin 2021 zai ƙare ne ƙarshen watan gobe maimakon watan jiya na Maris. Ga bayanin da Sanata Sani Musa, ɗan Majalisar Dattijan Najeriya, ya yi wa Zaharaddeen Lawal.
Cikin makonnin nan da suka shige za ka ga irin tashin hankali da bayin Allah 'yan Najeriya suka fuskanta, musamman ta wurin harkar tsaro. To a kullum mu ba mu son mu zama cewa ana cewa gwamnati bata sake kuɗi ko kuma akwai laluran rashin kuɗi wurin sayan makaman yaƙi ko kuma wurin ba da allowances na ma'aikata da za su shiga bin waɗannan 'yan bindiga. So abin da muka yi a majalisa, mun ƙara tura kundin kuɗin na a ce a kashe a rufe ta cikin Mayu. Mun ƙara, a maimakon a ce ta ƙare a March watan da ta gabata, to mun ƙara watanni 2.
A gaba saboda a samu duk a kammala ayyukan da suke ƙasa.
An samu kuɗaɗen yanzu suna ƙasa kenan, za a ci gaba da aikace-aikacen ko kuwa sai an sake nemo su?
A lalle wannan kuɗaɗe suna ƙasa ai. So ayyukan ne da ba a ƙare ba, muka ga ya kamata a bada dama saboda a ƙare ayyukan nan cikin wannan kasafi da aka yi na shekara na bara.
Amma baka ga kamar wannan zai kawo wata ƙofa ta ai wasu abubuwa wanda yake ba daidai ba a batun wannan kasafin kuɗi?
Babu ƙofar da za ta kawo, duk abin da ake so a yi yana riga cikin kasafi kuma doka ce. Abin da muka yi, mun ƙara ma dokan, mun ƙara mata wata 2.
Kamar wanne tabbaci kuke da shi cewa kafin wata 2 za a tabbatar an kashe waɗannan kuɗaɗe da aka fitar da su a wajen tsaro da kuma sauran wasu abubuwa na raya ƙasa?
An Allah yadda za a yi, a kullum mu masu samun tabbas ɗin cewa za a yi ne, kuma dama ne muka bayar ma wa'anda ya kamata su yi abin da ya kamata, saboda muna so mu ga tsaro ya dawo ƙasar nan, muna so mu ga ayyuka kai bayan Allah fa muna gani suna wahala, so muna neman hanyoyi da za mu bi mu taimaka wa gwamnati a matsayinmu na 'yan majalisa, mu taimaka mu bayan Allah 'yan Najeriya saboda a fita daga cikin wannan matsatsi, gashi kuma ana cikin azumi.
Amma baka ga wani zai je kamar laifin ku ne ku 'yan majalisa ba ku tsaya kun yi aikin ku na bibiyar shi wannan kasafin kuɗi, ku tabbatar cewa kuɗaɗen da ake warewa ana aiki da su a wuraren da ya kamata ba?
To wai ka san cewa ma kuɗaɗen nan mafi yawan su bashi ne aka ci? To wani magana ne za a ce wai 'yan majalisa ba su yi aikin su ba? Ai majalisa mun riga mun yi abin da za mu yi. Wannan kasafin kuɗin fa mun yi cikin shekarar bara ce fa muka gama ta. Haba.
Sanata Sani Musa kenan, ɗan majalisar dattijai a Najeriya. To, ɗaya daga cikin ibadun da mabiya addinin Musulunci suka fi mai da hankali a kai a cikin wannan wata na Ramadan wanda ake azumi a cikin sa shine karatun Alkur'ani. Malaman addinin Musulunci suna yawan kwaɗaita mabiya su yawaita karatun Alkur'anin. To ko mecece alakar watan na azumin Ramadan da Alkur'ani? Tambayar kenan da abokin aikinmu Yusuf Ibrahim ya kasai ya yi wa malamin addinin Musulunci Sheikh Gwani Muhammad Mashhud tambayar.
Shi Alƙur'ani alaƙarsa da wannan wata, wani bawan Allah yana faɗa yana cewa suwarun minhu ashbahat suwarun minna wa misalin nazairin nuzara'u. Shi Alƙur'ani surorin shi ɗin nan wanda suka sauka a cikin wannan wata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama Allah ne ya sauka mashi da Alƙur'ani. To kuma shi Alƙur'anin baki ɗayansa da yana a Lauhul Mahfuz ne. To shi ne sai Ubangiji ya ce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. A wani wuri Ubangiji ya ce inna anzalnahu fi lailatul mubarakati inna kunna munziri fiha yufra'u kullu amrin Hakim. A magana kankat sai Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Shi watan Ramadana a ciki ne aka saukar da Alqur'ani. Shi yasa shi Alqur'ani Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama Allah ya saukar mashi da shi a cikin wannan wata na Ramadana. Shi yasa magabata da suka wuce kamar su Imam Shafi'i kullum sai ya sauka biyu har watan ya ƙare. Ana son yawan karatun Alƙur'ani, amma yawaita karatun shi ya fi fadala a cikin watan Ramadana.
Ya kamata a ringa karatun Alƙur'ani a cikin shi wannan wata na azumin Ramadana?
Kowa zai yi ne bakin yadda yake iyawa. In ka ga kullum izo biyu za ka riƙa yi, ka ɗauki izo 2 ka yi. In ka ga za ka iya 10, kullum ka ɗauki izo 10 ka yi. In kuma ka ga kai gangaren ne, kullum za ka iya izo 30, to ka ɗauki kullum izo 30 ka yi. In kuma ka ga kullum za ka iya sauka, to ka ɗauki kullum sauka ɗaya ka yi.
Wani lokaci ne fi kamata mutum ya kasa Alƙur'anin a cikin watan azumi?
To shi karatun Alƙur'ani a cikin watan azumi ana so a yi shi kafin ka sha ruwa da bayan ma ka sha ruwa. Sai ka ɗauko Alƙur'ani ka ta karantawa, ka ta karantawa lokacin shan ruwa, kai addu'o'inka, kai addu'o'inka, shikenan ka sha ruwa.
Sheikh Gwani Muhammad Mashhud kenan a tattaunawar sa da Yusuf Ibrahim ya kasai. To sai kuma filin tauraron da kuka daɗe ba ku ji muryoyinsu ba a sashen.